Ba mu shirya ba, ba mu so ba, ba mu taɓa tunani ba. Irin wannan cin amana ba mu taɓa zatanta ba.
Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC, sai gashi su Ganduje ne suka tarbe shi. Kasancewar kusancinka da shi, yaya ka ji da hakan ta faru?
Abin da ya faru a Kano, musamman akan harkar siyasarmu, abu ne wanda yake na rashin jin daɗi, abu ne wanda yake na takaici, wanda tun da aka fara wannan dambarwa da yawa mutane ina da labarin gani suke ma wani tsari ne da ni da shi ko da ni da su. Da yawa mutane ba su yarda maganar gaskiya ba ne. To ni kaina, ni ma sau da yawa bana yarda cewar abubuwan da suke faruwa haka suke. Wani lokacin da yawa sai in farka daga bacci, sai in tunani ina ma abun duka mafarki ne. To amma dai ga shi abubuwa har sun kawo yanzu. Jiya ina da labarin ya fita daga cikin jam'iyyar mu ta NNPP ya koma jam'iyyar APC. Kuma saboda in ba su kan tare musu hanya, shine ma ya sa na taho nan Lagos. Kuma in Allah ya yarda daga nan zan koma. Abubuwan da suka faru abubuwa ne na takaici, musamman irin alaƙarmu da shi sama da shekara 40.
Za ka iya gaya mun menene babban abin da ya fi baka takaici game da komawar Gwamna Abba jam'iyyar APC?
Babban abin takaicin ma shine banda barinmu a ce ya koma Gandujiya. Ni kaina na kwanta sai in waiwaya in ce me ya faru? Waye yi laifi? Ni ne na yi laifi? Jam'iyya ce ta yi laifi? 'Yan jam'iyya ne suka yi laifi? Wannan abubuwa na kasa samun amsa.
Wato kuma baka san menene ya janyo hakan ba kenan?
Ban sani ba, saboda duk abubuwan da ni ya faɗa mun da wanda ya faɗa wasu suka faɗa mun duka ba su wuce abin da ike na tafiya tare zai faru a gyara ba.
Ka faɗi yadda kuke da kusanci da shi, ka ce kun yi kusan shekara 40 tare da shi. Gashi kuma Gwamna Abba yana auren 'yarka. Shin wannan abin da ya faru zai ɓata zumuncin da ke tsakaninku?
To, ba zan ce zai ɓata ba ko ba zai ɓata ba, tunda dai abubuwan kamar farko farkonsu muke gani. Ba mu san yadda abubuwan za su kasance ba. Amma mu daga ɓangaren mu za mu ci gaba da yin dukkanin abubuwan da ya kamata na samun zaman lafiya da shi ɗin.
Ka ce kana ganin ba zai ɓata zumuncin da ke tsakaninku ba, sai gashi an ji kana faɗan cewa ka ayyana wata rana a matsayin ranar butulci ta duniya. Shin da Gwamna Abba kake?
Ita wannan ba ni ne na ayyana ba. Sun shiga cikin jaridu. Amma abin da na ce shine na goyi baya. Kuma abin da ya sa na goyi baya saboda 'yan baya. Saboda ya kamata duk abubuwan da aka yi ya kasance yana cikin tsari na sani na mutane. Wani in ya sani ba zai yi wani abu ba. Wannan ma su ma watakila inda wani abin da yake na rashin jin daɗi ko na jin daɗi duk za su gani. Amma na san abu ne wanda yake ya ɓata mutane rai, kuma da yawa muna ta ƙoƙarin mu kwantar da hankalinsu, musamman su 'yan Kwankwasiyya wanda suke cikin wannan tafiya tamu.
Gwamna Abba ya bayyana cewa ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ya bar jam'iyyar NNPP shine ana yawan samun rikice-rikicen cikin jam'iyya. Shin hakan na nufin cewa a matsayinka na jagora baka yi nasarar kashe waɗannan matsalolin ba?
A'a, mu a cikinmu ai babu wata rigima. Saboda akwai kyakkyawan shugabanci. Ina jin maganar da yake shine kamar jam'iyyar mu tana da matsala. Ina jin wannan yake son ya magana. Kuma wannan jam'iyyar mu lafiyar ta ƙalau.
Amma jam'iyyar ku kwanan baya ta rabe biyu ai.
Ishirin da Ai ba wata jam'iyya da babu wasu waɗanda suke da ƙorafi. Babu ita. Jam'iyyar mu lafiyar ta ƙalau.
Me yasa a matsayinka na shugaban jam'iyyar baka ka kasa magance waɗannan matsalolin kenan? Hakan na nufin ka gaza kenan?
Ba maganar gaza. Komai lafiyar mu ƙalau. Amma idan da wani dalili na wani da yake siyasa ce fa. Wani daga nan a Lagos sai tafi zai ce ihu ya ce shi bai yarda da wane ba ko bai yarda da wane ba. Ina tabbatar miki a sani na babu wata jam'iyya da tafi NNPP zaman lafiya da kwanciyar hankali. In kuma da shi ki bari su yi wannan convention, congresses da convention. Ai shine za ki ga rigima. To kuma ina rigima take, waye zai kawo
To ai wasu sai su ce ka ce ina rigima take, gashi shugaban jam'iyya da kuma gwamnan jam'iyya sun zo sun rabe ana tsakiyar tafiya. Ai ƙarshen rigima kenan ko?
To a'a, to ai Ai wannan ke ma yanzu kina cikin mu kika je kika ce kin bari. Ai wannan ba ta kawo rigima ba. Yanzu ina rigima take? Wanda yake ciki ya fita. Kuma dama ita shiga siyasa kamar sa kai ne. In ka ce ka fita, ai wannan bata sa kawo rigima a ciki ba. In ka ce ka zauna, wannan bata kawo rigima a ciki ba. Saboda haka kowa yana da dama ya shigo, yana da dama ya fita.
Wannan abin da ya faru zai shafi soyayyar da 'yan Kano suke yi wa Kwankwasiyya?
Ai tausaya mana ake yi. Ai da wani abu wanda ake gagarumi wanda aka ga mun yi laifi, ba ma su ne gwamnatin za su yi magana ba. Ai mutanen ne za su ce guri kaza ba a kyauta ba ko guri ba a kyauta ba. Amma bana jin suna da wani dalili ƙwaya ɗaya mai ƙwari wanda za su ce gashi. Kuma lokaci zai nuna ai. Inda shi za su kawo wanda za mu shiru mu shiru, wanda za a ba su amsa a ba su.
Waɗanda wasu daga cikin waɗanda suka bi Gwamna Abba sun ce su sun bar jam'iyyar NNPP amma ba su bar Kwankwasiyya ba, wato za su ci gaba da sanya jar hula. Shin za ka amince da hakan?
Ai ba magana ce ta amincewa ba. Magana ce an riga an gina haske, an gina duhu a Kano. Idan mutum yana haske ya koma duhu ya ce shi haske ne, ai ba sa haɗuwa. Irin aƙidanmu daban take, tsarinmu daban yake, kuma shi ya sa mutane wasu suke son mu, wasu ba sa son mu. In za ka je kai Kwankwasiyya, wa ya ce ka fita daga Kwankwasiyya? Ka tsaya kai Kwankwasiyya ma a inda take. Saboda haka duk wanda ya tafi, ko ka sa jar hula ko ka tafi kaza, ka zama ɗan Gandujiya, ka narke, haka za mu ganka, haka duk jama'a za su ganka. Kamar inda muke ganin Ganduje. Ko musamman yanda na ga an nuna mun a takarda, Gandujen shi ya ɗaga hannu. Wannan ɗaga hannun nasa da i, mu a gurinmu ya faɗi zaɓe. Domin da Ganduje yana da hannun ɗagawa, da 2019 ya ɗaga hannunsa. Da Ganduje yana da hannun ɗagawa, da ya ɗaga 2026.
Kana cewa kenan zaɓe mai zuwa Abba zai faɗi kenan?
Ai dai wannan tsarin ne jama'a Kano ba sa so. Ni na sani tunda dai mun ci a cikin rashin ƙarfi ko da ƙwaya ɗaya. Da yawa za ki ji mutane suna komawa gurinsu. Ba matsala. Ni ma na ce su je su yi signing. Saboda hakkinmu ne a kai. A wannan aikin da mu muka yi aiki, muna da hakki. Ba za ka ce a'a ka bar shi a je a ba 'yan Gandujiya wa'anda muka sha yaƙi da su dare da rana, aka yi rigima, muka shiga haɗari, aka ɗaura wasu, aka kashe wasu, aka ƙona dukiya. Ka ce su ne kuma yanzu. Shi ne ma babban rashin adalci. Babu adalci akan a ɗauki aikin da kika yi na alheri, fanshanki da gratuitinki, rana tsaka sai a ɗauka, ba ma a je a ba wasu akan hanya wanda baki sani ba, a je a ba abokan hamayya da maƙiya. Wannan rashin adalci ne na ƙarshe.
Game da wannan zancen da kake yi, dama dai Gwamna Abba ya ce ya koma jam'iyyar APC ne saboda kamar ana ganin gwamnatin tarayya ta fi baiwa jihohin APC gata. Shin a lokacin da kake gwamna hakan ya faru, gaskiya ne?
Sanda nake gwamna ba zan iya tuna wani abu da aka ware waɗansu kuɗi ko da naira 1 ne da aka kawo min cewar dan ni ina jam'iyyar PDP ko ina APC, ban taɓa gani ba. Ba taɓa yi ba. Amma ko yanzu da ake yi, yanzu na tabbatar miki cewa in suka shiga can, banda rabon fulotai a ba yara, banda rabon kuɗaɗe, banda rabon kaza, haka za a zo a yi ta yi domin abin da su wa'annan suke so kenan.
Amma tun ɗazu kana ta cewa Gandujiya, Kwankwasiyya. Shin dan Gwamna Abba ya koma APC, hakan na nufin kenan ya koma Gandujiya?
Full, full, cikakke. 100%. Wanda ya zo wajenmu in ba ɗan Kwankwasiyya ba ne, ko ya shekara 40 muna tare da shi, a zuciyarsa sai ya bari.
Wanda yake can kuma ko ya yi shekarar gwamna, shi Gandujan ya fi shekarun Ganduje a gun. Duk inda aka sai ya dawo gurinmu. Haka tsari aka yi. In bai yi ba, inda kika san suna kurkuku haka za su rinƙa ji.
Wato kana ganin kaman nan gaba Gwamna Abba zai dawo da kafarsa?
To, wannan ban san abin da yake faɗa ba, amma dai idan Allah ya ba da yawan rai aka yi nisa, in ma bai dawo ba zai da na sani.
Kana ganin a lokacin da kuke tare da Gwamna Abba ka ba shi dama ya sakata ya wala ya yi aikin shi a matsayin shi na gwamna? Don wasu suna ganin kamar ka tsaya mishi baka ba shi dama
Ani ba na so mu shiga nan. Ki bari sai ya faɗa tukuna. Ni ba zan je in ce an yi kaza ba. Kamar yadda na saba cewa, rashin haƙuri shi ya kawo me aka shuka a nan. Wannan tambaya ce za a zo kanta. In sun yi wata magana sun ce ga takura da aka yi musu, sai a ba su amsa.
To yanzu ina makomar Sanata Kwankwaso? Wasu na ganin bayan faruwar wannan abin kamar siyasar ka ta zo ƙarshe.
Haka dai mutane suke zato. Ai mu wannan ƙalubalen shine ƙarfin gwiwa. Ba mu shirya ba, ba mu so ba, ba mu taɓa tunani ba. Irin wannan cin amana ba mu taɓa zaton ta ba. Ko da wani zai tunanin daga Abuja ko daga wani guri zai ce zai karɓa. Kano dai in Allah ya yarda mu tana nan a wajenmu. Najeriya ma in Allah da muna nan muna aikin da ya kamata mu samu wata mafita wacce za mu saita ta, mu zo mu haɗu a kawo gyara a Najeriya.